Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanta muku littafi mai suna Dafin So. Gaba ɗaya sun haɗu a dining table domin shan ruwa, amma Aida ta zubawa kwanukan idanu kawai. Sai can ga hawaye na zirara a idanta. Sha ki ci mana, kin tsaya kallon su, cewar mami. Sai kuma ta lura da hawayen idanta. Me kuma ya faru? Ta tambaya. Wani abu na tuna mami, koyaushe a irin haka tare muke zama har ita mu ci abinci. Ba ta iya ci da yawa, sai ta cire hannu, daga nan ta miƙe tsaye ta ce ta ƙoshi. Sai ke ko daɗi ku fara faɗan ba ta son cin abinci, sai ni ma na biye muku mi ta yi mata faɗan ta dinka cin abinci sosai. Sai kuwa ta yi mana wannan murmushin nata mai kyau, ta ce cikinta ne yake cika, ta ƙoshi ne. Daga nan sai ta kuka ne ya ƙwace mata, ta kifa kanta kan teburin tana rera shi. Duk shirin suka yi su ma kamar ruwa ya cinye su. Ita ma mami sai ta fara matsar hawaye. Ya kamata mu dinka danne zuciyarmu, mu daina mata kuka, domin da kanta ta roƙi idan ta mutu kar mu yi mata kuka, ɓaci addu'a. Mun sani rashin ta gibi ne da zai jima bai gogu a zukatanmu ba, amma haka za mu rinka dannewa. Daɗi ne ya yi ƙarfin halin faɗa, domin shi ma tun zaman su abin da ya tuna kenan, saboda tun ranar rasuwa waje ake fitar da kayan shan ruwan kowa ya sha. To yanzu kuma da aka yi bakwai kowa ya watse, sai suka yi yadda suka saba yi din, amma babu ita. Daɗi, ba ma jin daɗin shan ruwa a gidan nan idan baka nan. Kaga wancan azumin ma mun yi rabi da kai, wannan kuma duka ma ba za mu yi da kai ba. Ya tuna maganar ta lokacin da yake sanar musu zai yi tafiya. Dukawa yayi kamar zai ɗauki abu a ƙasa, ya matse ƙwallon da ta taru a idonsa ya goge, sannan ya ɗago. Duk kaɗan suka tsakura suka cire hannu domin baya shiga kwata-kwata, ɗacin ma suke ji. Dole Aida ta koma ɗakin su a ranar, tunda daɗi zai ci gaba da kwana a ɗakin mami. Dama saboda baƙi yake shiga can ɗakin saukar baki ya kwanta, yau kuwa kowa ya watse. Tana shiga ɗakin bayan sun gama sallar asham, ta shiga ban ɗaki don yin wanka domin ta ji daɗin bacci. Bayan ta fito, idon ta ya sauka kan durowar bakin gadon. Alƙur'anin marigayiyar ne da sallaya, sai hijabinta a kai. Dama a wurin take barin su kullum ta huta kuma ɗaukowa, domin tana ibada sosai a watan azumi. Ƙarasawa ta yi ta ɗauki ƙur'anin, sai ta rungume shi tana jingina a jikin bango, ta rantse idanunta, hawaye na silalo mata, tana ji kamar airan ce a jikinta. Ta jima a haka sannan ta mayar ta ajiye, tana goge fuskarta, ta nufi sif ta buɗe don ɗaukar rigar bacci. Sai da ta yi tsaye ta rasa wadda za ta ɗauko musu. Aira ta riga ta sangarta ta, domin kullum ita ke ɗauko musu kayan da za su saka. Ko da ta riga ta wanka, to sai ta jira ta zo ta ɗauko musu, ko ta ce, "Twin sis, wanne kayan za mu saka yau?" Sai ta faɗa mata, ita kuma ta ɗauko. Ganin ta kasa zaɓa, sai kawai ta rikito kayan duka ƙasa ta zauna a cikin su, duk wanda ta ɗago to biyu ne a haɗe guri ɗaya. Barbaza kayan ta yi tana birgima a cikin su tana kuka. Tun zai fito ta toshe bakinta da wata riga ta dinka rera kukanta ita kaɗai zaune dirshan cikin kayan nan, tsabar kewar yar uwar tata. Ko shimfiɗa ba su taɓa rabawa ba. Ta sani mutuwar babbar tabo ne a zuciyarta, ba zai taɓa goguwa ba. Yana zaune a ɗakin shi, abin duniya duk ya ishe shi, gaba ɗaya duniya ba ta masa daɗi tsawon kwanaki 3 kenan. Ko gaisuwar shi Ammi ba ta amsawa, balle wata magana ta fatar baki. Ko abin shan ruwa idan ta yi ba ta ce masa gashi, sai dai ta bar shi ya zo ya ɗiba da kansa. Haka sahur ma idan ya farka sai dai ya je ya yi iyayo shayi ya dawo ɗakin ya sha, domin shi kaɗai yake shiga cikinsa. Ya kira Mahmud ya shaida masa halin da yake ciki, inda ya ce shi da ya ɓata sai ya yi ƙoƙarin gyarawa, ya yi ta bata haƙuri har ta haƙura, amma dai ya yi ƙoƙari ya dawo aiki, damuwar ran nashi za ta ragu. Sai dai ya ce ba zai iya dawowa a kwana kusa ba, domin ya tsani sana'ar ɗinkin ma ta fita a kan shi, kuma ba zai iya komai ba idan Ammun bata yafe masa ba. A washe gari ya yanke abin yi, inda ya je ya samu kawunsa da maganar kan ya saka baki Ammi ta yafe masa, ya kuma tabbatar masa zai je ya same ta. A dawowa ya tsaya wani wurin hoto ya miƙa waɗannan na wayar tasa duka ukun, ya ce a wanko masa su a kuma masa kalanda da ɗaya. Da yake ya biya yana tsaye aka gama aka bashi ya taho. Ya ƙura a kalandar ido a ɗakinsa kafin ya fara shafa fuskarta. Wallahi ina matuƙar ƙaunar ki Amina, ban san na yi zurfi a ƙaunar ki ba sai da kika yi nisa da duniyata. Dan Allah ki dawo gare ni, zan baki duk wata kulawar da kike buƙata daga gare ni. Ashe haka zafin so yake, haka yake da raɗaɗi a zuciya, da ma kin faɗa mini. Ya ƙarashe yana rungume hoton ya fashe da kuka. Tun a ganin farko da na miki ranar da kika je shagona kika tafi da duk wata nutsuwata, domin idan da kika zuba mini zazzafar ƙaunar ki kika juye mini a cikin su. Ko kukan da kike yi a mota har cikin raina nake jin shi. Dalilin da yasa na yi gaggawar barin wurin kenan. Na rasa me ya shiga kaina a lokacin na dinka miki abin da na miki, ko da kika ce kin rabu da ni ban zaci da gaske kike ba. A ranar na cire rufe kin da na yi a yamma, ban kuma ganin kiran ki ba.
Ba ko saƙonki. Duk da haka ni na kasa kiranki, tsabar ji da kai irin nawa. Yanzu wa gari ya waya, kai cona, kai cona ni Abdulsamad. Ji yayi an dafa kafaɗarsa, ɗagowa da sauri zatansa Ammi ce, amma sai ya ga Mahmud. Durƙusa yayi gabansa ya karɓe hoton ya ajiye, sai kawai ya rungume shi yana ci gaba da kuka kamar ƙaramin yaro. Ji yayi zuciyarsa babu daɗi, shi ma tabbas ba ƙaramin abu ne zai sa El Abdul ɗin kuka ba, yadda yake da taurin zuciyar nan gaba ɗayan tausayinsa yake ji. Riƙon shi yayi suka fito a ɗaki, gaban Ammin ya ja shi suka tsuguna. Ammi, Ubangiji ma muna masa laifi ya yafe mana. Mun sani ya aikata kuskure mai girma, amma yayi nadama yanzu. Ki duba ki ga yadda Abdul ya dawo yanzu. Fushinki a gare shi babbar masifa ce. Abin ya masa yawa, da wanne zai ji? Ammi, kin san yarinyar da yake so, ashe ita ce dai wannan da ya wulaƙanta din bai sani ba. Sai lokacin ta ɗago ta kalle shi, sannan ta kalli El Abdul ɗin domin tabbatarwa. Kai sun kuyar ƙasa kafin ya ɗora da faɗi. Eh Ammi, ita ce dai mai sunan nan naki da nake miki magana ta. Dama ba mu taɓa haɗuwa ba, ban kuma taɓa jin muryarta ba, iya magana muke yi ta hanyar rubutu. Tabbas a ranar da ta je wurina na ji wani abu a raina game da ita da na rasa menene, sai yanzu na gane wannan soyayyar da nake mata ce ta kusa bayyana, tana gab da ita. Na gama tsara duk rayuwata da ita Ammi, har gini na tayar saboda ita, ina so na aure ta. Ina ganin ba wadda ta dace da ni face ita, sai gashi yanzu wai ta mutu silata. Na kashe wadda nake so da hannuna da wannan taurin kan nawa Ammi. Ya karasa da fashewa da kuka. Shiru ta jikinta gaba ɗaya ya mutu. Cikin sanyi ta buɗi baki ta ce, kaga daidai kenan. Anan zaka san ɗan adam na da daraja, shi ba abun wulakantawa ba ne. Yanzu da wannan idan zaka kalli mahaifiyarta wadda ta ɗaukake ka ta mayar da kai telanta, duk wasu ayyukanta da na yaran kai take bawa tare da maka alkhairi masu tarin yawa. Ko don wannan da ka gano yarta ce ya kamata ka sassauta mata, amma baka yi hakan ba. Har fatanka halittar ta kake yi wanda yafi komai ƙona masa rai da kai, ni ma kuma yafi ɓata mini rai. Shin kai ka halicci kanka a haka ba Ubangiji ne ba ya yoka yadda ya so ba, babu wata tawaya sai ita dan Ubangiji ya rage ta da wani ɓangare kake aibata ta da su. A haka yake son ta fa, shi yasa ya yota a haka. Sannan har aje a same ka a faɗa maka halin da take ciki a asibiti na rayuwa ko mutuwa ka ki zuwa. Ita ma yar uwarta ta ɗau waya ta kira ka tana magiyar ka je ka ganta, ka baɗa musu ƙasa a ido, wacce irin zuciya ce gare ka. Ta kuma kafe shi da ido ranta a ɓace. Shiru yayi kanshi a ƙasa yana girgizawa. Shi san baya son ma ake tuno masa da abin da ya faru din, domin da ana dawo da hannun agogo baya da tuni ya juya ya gyara wancan kuskuren da ya. Ammi, duk a bar tone-tonen haka, abin da zai faru ya riga da ya faru, sai dai ya zama izina ga 'yan baya. Ki daure ki yafe masa ko zai samu sauƙi ta wani fannin, domin yadda ya zurfafa a soyayyarta bana tunanin zai iya cire ta a ran shi a kwana kusa. Yanzu ma samun shi na yana rungume da hotonta yana kuka da surutai. Ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya ta sauke kafin ta ce shikenan na yafe masa, amma su ma dole ne ya je ya nemi yafiyar su idan yana son ganin daidai a rayuwarsa. Dama za mu je can ɗin, mun bari ne dai ke ki fara yafe masa. Mun gode Ami, yanzu ma za mu je gidan su yarinyar ya nemi yafiyar su, cewar Mahmud yana miƙewa tsaye. Ruwan wanka ya fara zuba masa ya ce yayi tukunna. Bayan ya ɗauko masa kaya ya bashi ya saka, sai suka masa wani zulum zulum saboda ramar da yayi. Daga nan suka fito, a wurin fita suka ci karo da kawun nashi yana sallama. Gaisawa suka yi sannan suka wuce, ya riga da ya san da zuwan nasa dama. Suna isa ƙofar gidan ya kurawa gate ɗin ido. Sau biyu ya zo gidan amma duk da bacin rai yake tafiya. Gashi yau yayi zuwa na uku, koya za su kaya. Ganin Mahmud ɗin ya tura ƙofar jikin gate ɗin ya shiga, sanya shi ma ya saka kafar shi gabansa na faɗuwa. Mai gadi ne ya hango su ya iso yana tambayar lafiya. Mun zo wurin masu gida ne, cewar Mahmud. Kwalla Mubarak da ke zaune kiraye duk da ya ga shigowar su amma bai taso ba. Zo ka musu iso zuwa ciki dan Allah. Miƙewa ya iso wurin yana wurga masa wani kallo kafin ya ce na yi wa iso wannan, wai ko baka gane shi ba ne? Ya faɗa yana nuna shi, ya ƙare da tambayar mai gadi. Girgiza kai alamun bai gane shi ba. Shine fa wanda ya yi silan mutuwar marigayiya ta gidan nan, kuma wancan zuwan da ya yi ma 'yan sanda suka fita da shi, amma kaga yau ma ya dawo da rabon a fitar da shi babu kafafuwa ne. Dan ko ni aka bawa damar nan sai na cire masa su, dan bai san mugun haushinsa nake ji ba. Na rasa nagartacciyar yarinya da ya saka muka yi. Ina son Aira sosai amma sanin tafi ƙarfi na ya sanya na danne a raina na barta ta auri mai hali da zai iya kula da ita ta ji daɗi a gidansa, amma silar wannan kowa ya rasa. Ya karasa da nuna El Abdul ɗin idanunsa jajir. Shiru yayi. Mai gadi yana jin zuciyar shi babu daɗi shi ma. Dan Allah baba ka taimaka ka mana isan kai, Mahmud ya faɗa. Shiru yayi kamar mai nazari. Dan Allah ba dan ni ba, cewar Abdul ɗin. Sai ya juya ya nufi ciki kawai. Ya jima sannan ya fito ya ce sun ce ba sa buƙatar magana da kai, ka tafi kawai. Ya faɗa bayan ya iso gaban su. Kai ka taimaka mana baba, ka roƙar mini ko mintuna kaɗan ne su bani saurare ni. Yaro kowa na gidan nan yana cikin jin raɗaɗin abin da ya faru, to ba za su saurare ka ba yanzu. Don haka ka je kawai, dan mai gidan ya ce idan ka ƙara minti 3 a gidan nan duk abin da ya same ka kai ka jawo shi. Dan tun bayan Da na kwatanta musu kai na ga ɓacin rai a bayyana ƙarara a fuskokinsu, don haka ka je kawai. Ya ƙarasa da komawa ya zauna, wanda hakan ya sanya Mahmud jan hannunsa suka fice daga gidan, jikinsa a matuƙar sanyaye. Zama yi kan dakalin ƙofar wani gida a unguwar kawai ya rushe da kuka bayan ya saka tafukan hannunsa ya rufe fuskar da su. Cikin wani irin yanayi Mahmud ɗin ya zauna kusa da shi ya fara rarrashinsa. Ka daina rarrashi na domin ba zan taɓa daina kuka ba. Ban taɓa sanin so akwai zafi ba sai yanzu. Ban san haka dafin so yake ba. Dama ta faɗa mini a wancan ranar, ta ce da ni baka taɓa gane so ya yake ba sai ya shige ka da ƙarfi, ya yi maka tabo ko ya maka riƙo mai zafi, ba zai taɓa maka uzuri ba. Ta ce na daina ganin laifinta, amma ta san ko ba ranar ba zan fahimci yadda take so na wata rana. Gashi kuwa ina ɗanɗana zafin nasa nema, ashe ina matuƙar ƙaunarta ban sani ba. Wayyo Allah na, ya zan yi? Ya ƙarasa da dafe kanshi sakamakon wani irin sara masa da yayi. Ka daure ka daina kuka abokina, kai ma da kanka ka san baka kyauta ba, domin so yana da zafi, dafinsa na da suka, wanda bai taɓa yi ba ba zai taɓa sanin ya zafinsa yake ba. Yanzu ka ji ko? Ka ji irin abin da suke ji a ransu game da kai, amma ka faɗa musu kalma mai daɗi ma ta kwantar da hankali ba ka yi, sai wulaƙanta su da muzantawa da maganganu masu zafi. Ka tuna yarinyar da ka taɓa mari saboda ta ce tana son ka. Babu irin shawara da nasihar da ban maka ba, amma ka toshe kunnuwanka da auduga. Dama in ka ƙi ji ai ba za ka ƙi gani ba. Ka taso mu tafi kawai, ka dage da addu'a ta samun sauƙi abin a ranka, mu ma za mu taya ka. Ganin ya ƙi motsi sai ya miƙe ya ja hannunsa ya miƙar da shi suka fara tafiya. Wani irin sarawa kanshi yake, fatan shi kar ciwon kanshi ya tashi, domin ya sani baya masa ta daɗi. Ina son na je kabarinta na nemi yafiyarta, hakan zai sanya na ji salama a raina. Ka san kabarin ne? Baka san inda aka binne ta ba, amma zan nemo maka ko da tambaya ce sai mu je, amma yanzu mu je gida. Haka ya ja shi suka shiga mashin ya mayar da shi gida, sannan ya tafi shagon shi, domin shi kanshi aikin ya taran masa saboda rashin zaman da baya yi, balle kuma shi da nashi ya fi nasa yawa ma. Kusan kullum sai masu karɓar ɗinki sun zo sai ya ce musu ba shi da lafiya. Yau ma yana komawa Siraj ya kalle shi ya ce wai har yanzu El Abdul bai ji sauƙi ba ya dawo aiki? Bai ji sauƙi ba, wannan ciwon nasa sai dai mu taya shi da addu'a kawai. Wani irin ciwo ne wannan wai? Cewar Saif. Ciwon so mana, budurwarsa ce fa ta rasu, shine duk aka rasa gane kanshi. Salati suka saka sannan suka bita da addu'a, shi kuma suka masa fatan ɗaukar dangana, zuciyarsu cike da tunanin ta yadda aka haihu a ragaya. Mai cewa masu soyayya ba su da aikin yi shine a cikin ta tsamo tsamo yau. Zuwan Hajiya Nuratu gidan ya dan ba wa mami mamaki, domin bata fiye zuwa ba sai da dalili. Bayan ta tare ta suka kule a ɗakin mami, inda ta dube ta ta ce ƙawata, wannan fa ba zuwa na ba ne, na yaron ki ne. Wanne yake nan daga ciki? Kai tsaye ta ce Mahabub mana, yana nan ya rikice mini, wai shi Aida yake so tunda ya rasa Aira, dan Allah mu taimake shi mu bashi Aida, domin fuskar marigayiya yake gani a jikin tata. Shi yanzu wallahi ita yake so da gaske, kuma ba zai koma ba sai an ɗaura masa aure, zai ɗauke ta su koma. Na ce ya zo da kanshi ya ji ta bakinta, amma ya ce na fara zuwa na same ki tukunna. Turƙa shi abin da mami ta ce kenan. Ya dai da matsala ne ko an karɓi kuɗinta? A'a, ba a karɓi kuɗinta ba, da ma mun bari sai bayan sallah tukunna. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, akwai yaron ɗan uwan daɗin su da suka yi soyayya da shi, kuma saboda shi ɗin ne ba ta kula kowane saurayi, ta riga ta tsayar da shi, shi za ta aura. Shiru momin ta yi tana nazari, sai can ta ce to da yake abin yar gida za a yi, amma da na ce ai tunda ba a karɓi kuɗinsa ba har yanzu allura cikin ruwa ce, mai rabo ne zai ɗauka. Domin har ga Allah ni ma ina son haɗa zuri'a da ku Hajiya Ikilima, saboda ba wai ganin ido ba, yaranki sun samu ingantacciyar tarbiyya, su ɗin nagartattu ne. Zan ji daɗin ganin Aida matsayin surukata. Me ake da mata irin ta Jalal da aka kasa bata ingantacciyar tarbiyya? Ajiyar zuciya mamin ta sauke kafin ta ce wallahi ni kaina ina ƙaunar Mahbub har raina, na so shi da marigayiya, sai gashi kuma abin da ya kasance ashe ba mai tsawon rai bace ba ita. Shikenan zan yi magana da ita Aida din, idan ta ga za ta iya bashi dama ya fara zuwa din, to tunda ba mu san abin da Allah ya ɓoye da ita ba, matar mutum kabarinsa. A nan dai suka tsayar da magana, ta tafi inda ta je ta juye masa yadda suka yi, sai kawai ya ce zai shiga a cikin 'yan takara. Ita kuwa Aida da mamin ta juye mata yadda suka yi, shiru ta yi kanta a ƙasa domin ba za ta ce tana ƙinsa ba, ya cancanci a so shi, amma ya za ta yi da Al'amin? Ƙarshe sai kawai ta ce za ta yi tunani. A ɓangaren shi kuwa yana zaune yana aikin da ya zame mishi jiki, wato bibiyar sauran saƙonnin wayar da ta turo masa, wanda ya goge rabi da kwatar su, sai dai ya bar wasu ya kasa gogewa duka. A lokacin ya dinka bi yana karantawa kamar haka: kamar kullum a koyaushe, yau ma na yi ini da tunaninka, shi yasa na ɗauki wannan dama in aika maka da saƙon addu'a da fatan alheri daga cikin zurfin ruhina. Allah ya albarkace ka da kowane irin.
Alkhairi, ya sa duk inda ka dosa alkhairi na tare da kai. Ina roƙon Allah ya baka lafiyar jiki da ta ruhi, ya tsare ka daga kowane sharri, daga fitina da jarrabawa. Allah ya miƙa hannun taimako gare ka a lokacin da babu kowa kusa, ya baka kwanciyar hankali a lokacin da zuciyarka ke neman nutsuwa. Ka ci gaba da haskawa kamar yadda rana take haskaka sararin samaniya. Allah ya saka ka cikin sahun masu nasara, masu imani, masu cikar buri. Ka kasance abin alfahari a gare ni da kuma dukkan wanda ke ƙaunar ka. Masoyina, addu'a ta gare ka ba ta da iyaka, soyayya ta gare ka ba za ta taɓa ƙarewa ba. Ina turo maka da wannan saƙo na addu'a da fatan alkhairi daga zuciyata. Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana. Ina roƙon Allah ya albarkace ka da dukkan al'amuranka, ya saka maka da farin ciki a rayuwarka, ya tsare ka daga dukkan sharri da fitina na duniya da lahira. Allah ya sanya ka a cikin bayinsa da ya fi so. Ka ci gaba da zama abin alfahari gare ni da iyayenka. Allah ya buɗe maka ƙofofin nasara da arziki, ya baka ɗaukaka a cikin duniya da lahira. Ka kasance cikin kwanciyar hankali, cikin tsari da nutsuwa a kowane lokaci. Ina maka fatan samun nasarar da za ta fita jiya albarka, samun damar da za ta canja rayuwarka da kuma farin ciki mara yankewa. Allah ya haɗa ka da mutane nagari, ya hana shaiɗan da maƙiyansa kusantar ka. Ina roƙon ya saka wa neman ka albarka, ya baka halal ɗinka. Ina son ka El Abdul irin sosai ɗin nan. Ina roƙon Allah ya nuna mini ranar da zaka ji ni a ranka ko da kwatankwacin ƙwayar zarra ne. Masoyiyarka Aira. San bai san kuka yake ba sai da ya fara ganin wayar na masa dishi-dishi, ashe ta jiƙe sharkaf da ruwan hawaye. Ya ƙurawa saƙonnin ido ya maimaita karantawa ya fi sau a ƙirga, musamman su da ta turo masa su a jere duka shida. A wannan lokacin ko damar karantawa bai samu ba face takaicin yadda take cika masa waya da saƙonnin, har yana ƙorafin tana kamar masa da waya. Ashe waɗannan gwalagwalan addu'o'i da fatan alkhairi take masa a rayuwa. Gefe ya wurgar da wayar ya ci gaba da kukan shi ko zai samu sauƙin abin da yake ji a ran shi. Wasu abubuwa ya ji suna yawo a kan shi kamar tsutsotsi, tun yana ji kaɗan kaɗan har ya fara yawa. Wani irin ihu ya kwarara da ƙarfi yana riƙe kanshi sosai ya fara firgima a ƙasa. Jin ihun ya sanya Ammi nufo ɗakin a razani, sai kuwa ta gwalalo ido ganin abin da yake yi. A sukwane ta isa ta riƙo mishi kan ganin yana ta gwara shi a bango, ya datse haƙoran shi, jikinsa na wata irin jijjiga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me nake shirin gani haka ni Zina? Wannan ciwon ne ya tayar maka? Gaba ɗaya sai ta rasa abin yi ma. Ficewa ta yi da sauri ta afka makota tana kiran a zo a taimaka mata. Ta ci sa'a mijin matar yana nan, suka biyo bayanta suna zuwa suka tara har idanunsa sun fara kakkafewa. Da sauri ya fita ya yi wa ɗaya makocin nasu magana, kasancewa yana da adaidaita tsawo. Maza ne suka cicciɓo shi zuwa wajen, har yanzu jijjigar yake yi, suka saka shi a ciki aka rirriƙe shi suka tafi. Ammin na ta kuka kafin su isa ma ya suma. Suna zaune a falon daɗi shi da Ammin suna magana, Aida na can wurin Al'amin da ya zo suna zance. Dadin yara, dama akwai magana da nake son yi maka, ta faɗa. Gyara zaman shi yayi shi ma kafin ya ce, kamar yadda ni ma na dawo da maganganu a bakina zan miki, amma fara. Ya ce da ita, a'a ka fara faɗa mini, ai kai ne gaba da ni, ta yiwu takan ta fita muhimmanci kuma. Kai ya gyaɗa domin yana da tabbacin tashin tafi muhimmanci. Ya ce, ɗazu da safe mun jima da ɗan uwana muna tattaunawa game da yaran nan Aida da Al'amin. Wato ya ce mini shi yaron ya same shi akan zai kawo kuɗin aurenta yanzu a tsayar da rana a cikin azumin nan, in ya so ana yin sallah a ɗaura aure kawai a wuce wurin. Da ya nuna masa ba za a yanzu ba, a bari sai gaba sosai saboda rasuwar nan. Hujjar da ya bashi kuma sai ta danne hanzarinsa, domin ya ce Aida na fama da kaɗaici a yanzu, tana buƙatar wani a gefenta da zai tarairaye ta ya ɗauke mata kewar rashin ‘yar uwarta. Kuma ni ma na gamsu da hakan, ke kanki idan kika yi duba duk da muna iya ƙoƙarin mu a kanta, amma tana buƙatar fiye da hakan, tun da gashi har an fi sati 2 sallah bata fi sati guda ba yau, amma ko alamun za ta dawo kamar baya bata yi ba. Don haka na ce masa za mu yi magana da ke, ya kika ce? Nan nauyar ajiyar zuciya ta sauke tana shirin magana suka ji sallama a bakin ƙofar shigowa falo, ba da izinin a shigo suka yi. Mamaki ya kama su ganin dattijuwar matar ta shigo da kuka, sun gane ta mahaifiyar wancan yaron ce. Mama lafiya kike kuka? Cewar mami cike da damuwa domin ta san ba abin daɗi ya faru ba. Hajiya Alhaji, ku yi wa Allah ku ceci rayuwar ɗana domin yana can rai a hannun Allah, wallahi shi kaɗai ya rage mana a yanzu. Su biyar na haifa amma duk sun koma, gashi mahaifinsa ya rasu, duk wani nauyi na akan shi ya rataya, shine ci da sha na, idan na rasa shi bani da wani mai taimako na, domin a yanzu ma ya daina fita har abin da zan sarrafa ya so magagara. Yanzu wanne taimako kike so mu yi miki? Cewar daɗi da ya zuba mata ido. Auren yarinyar ku yar uwar marigayiya wato Aida a yanzu bashi ita shi kadai ne samun kanshi, na san zai riƙe ta da amana. Yayi nadama sosai, kullum cikin yinta yake, ina da tabbacin har da damuwa da rashin bacci ya janyo masa tashin ciwon nasa. Tunda ya zo gidan nan neman yafiyar ku amma ba ku saurare shi ba. Abin da ba ku sani ba, marigayiya ita ce yake matuƙar so ba tare da ya san ita ce ba. Yana da azababban ciwon kai tun yana ƙarami wanda idan ya tayar masa kamar mahaukaci yake komawa. Ina tsoron Allah, ina tsoron ciwon nan nasa. Yanzu haka ciwon ya tashi yana can asibiti.
Kuma ko da ya dawo daidai yanzu, na san damuwa ba za ta ci gaba da kwantar da ciwon ba, face yawan tayar masa da shi. Kuma likitoci sun tabbatar min in yana tashi akai-akai koyaushe zai iya rasa hankalinsa ma gaba ɗaya, ma ya iya haukacewa. Dan girman Allah, ba dan mu ba, domin ban kai ba na sani, sai dai a mini wannan alfarmar domin Allah a taimake mu a bashi auren Aida. Ta karasa da kuka. Cikin sauri Aidan ta dafe ƙirji gami da zaro ido daidai lokacin da ta shigo falon ta ji abin da Ammi take faɗa. Ƙurawa Daɗi da Mamin idanu ta kamar yadda su ma suka zuba mata nasu idanu. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Dafin So, mallakar Fatima Umar Kas.
So ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.